Hayyaj, ko kuma in ce Abul Qasim Zinjani, shi ma sufi ne, shehi ne na harami, a ƙarni na huɗu ya rayu. Babu wanda ya wuce gabansa a zamaninsa. Na biyar, Hayyaj. Hayyaj ɗin nan, ku ga abin mamaki. Ba Ibnu Taymiyyah ya ce muku ziyara zuwa makabartar ma'aikin ma'asiya ce ba, ma'ana sabawa Allah ne ba? Ka tashi daga Madina, ka tashi daga Makka ko zuwa Madina, ko ka tashi daga Nigeria ko zuwa Madina don ziyarar ma'aiki, ko ka yi kasaru ba ka da sallah, sabida ma'asiya ce. To yanzu abin da za mu gaya musu shine Hayyaj. Shin kun san Hayyaj? Hayyaj wani malami ne, shaihi ne, mai ba da fatawa a harami, sufi ne, malamin su irin Alhakim ne da sauransu, wanda ya yi karatu a gurin Abu Dharr al-Hirawi, almajiri ne na Abu Dharr al-Hirawi. Shi wannan malamin duk shekara, duk wayewan garin Allah sai ya yi umara sau uku. Duk shekaran Allah nan daga Makka zai tara mutane za su kai ziyara ga raudar ma'aiki. Da kafa za su tafi daga Makka zuwa Madina. Kilomita nawa? 400. Daga Makka zuwa Madina da kafa za su je. Kuma wane irin tafiya za su yi? Ba takalmi. Duk wanda ya sa takalmi ba zai bi shi ba. Daga Makka fa, daga Makka zuwa Madina za su taso daga Makka da mutane, dubunnan mutane. Duk wanda ya haɗu da shi gurin tafiya, cinsa da shansa a kansa yake. Kuma za su fito ne babu takalmi don girmama ma'aiki. Su kuma su ne masu ba da fatawa a haramin Makka a zamaninsu. A ƙarni nawa? A ƙarni na huɗu. Duk duniya kuma sun shaida cewa malamai ne, ana ɗaukar ilimi a gurinsu. Ibn Taymiyyah ya zo ya ce, kai, hakan fa bid'a ne. To kenan a haramin ma a hannun 'yan bid'a suke? Me yasa kenan malamai suka yi ittifaki akan ɗan bid'a? Inda nake bambanta muku tsakanin bid'ar da ɗan izala yake nufi da bid'ar da malaman sunna suke nufi daban yake.
Akwai kuwa, dama akwai bambanci.
Bid'ar da su suke nufin fa su suke wa kansu raddi.
Warware da zare bai abawa.
An gane? Wannan ta'arifi na farkon fa na cewa bid'a duk abin da ka sabanta shi wanda ya saba wa sunnar ma'aiki. To duk abubuwan da muka ambace su nan da Ibn Taymiyyah ya sabanta su, sun saba wa sunnar ma'aiki. Zahirin sabawa ne. Ka gani raddin kanwa? Raddin kan 'yan izalan ne. Su ne 'yan bid'a a ta'arifi na farkon kenan. To a ta'arifi na biyu, suwaye 'yan bid'a? Sai su ce menene bid'a? Za su ce maka a duk abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Na gode, har yanzu kanka kai wa raddi. Na gode. Ka yadda Ibnu Taymiyyah kenan a wannan ta'arifin, ka yadda Ibnu Taymiyyah dan bid'a? A hakan kuma ka yadda ka bi shi? Kuma baka yadda ka cewa kanka dan bid'a ba? Shi ya zama bayan dan bid'a cikakke kuma? Na farko, har sallah bai bari ba, bayan mafa hawadis da fana'un nari da talaqus salasi da talaqul gadbani da tariku salati amdan la yaqdi.
A fassara ba sa ji.
Wayannan duk bid'o'i ne, su din bid'o'i ne da suka saba wa sunnan ma'aiki, mun sani. Amma to bid'o'i da aka zo da shi wanda ma'aiki bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, atba'i tabi'in ba su yi ba, wannan bid'ar wa za mu tuhumi shine mai bid'an nan kafin sauran musulmai? Ibn Taymiyyah. Har sallah bai bari ba, har sallah bai bari ba, sai da ya kirkiro wa'yansu bid'o'i a cikinta da wajenta. Har sallah, har sallah.
Cikin ta da wajen ta.
A cikin sallah tsakanin sujada guda biyu ya kirkiro wata bid'a, ya ce ana so a yi shi, kuma shi ya lazimce shi, har ya ambaci falala babba akan wannan bid'a a cikin Miftahu Daris Sa'ada. Kada ma ka ce ɗan izala, kada ma ka ce mun me ya ce, ina lafazin, ka karanta mana. Bari a karanta maka shi.
Amma ba shi Ƙwarai kuwa, an ba shi kyauta.
matsala.
An ba shi kyauta.
Domin duk abin da ya shafi Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziya aka muka riƙe, Ba za mu buƙaci littafinsu ba, littattafan a gida za mu bar su. In kana so za mu karanta maka shi, ka buɗe shi a gurinka ka kalle shi a yadda yake, kuma ka gani, ka yi shiru, ka je ka zauna abinka.
Ka zuba mai Ka zuba mai ruwa da kankara, ya za a yi magana?
Baka yi saka yi magana. Ibn Taymiyyah ya kirkiro biɗa a cikin sallah a lokacin da yake ba da bayani akan hadisin Anas ibn Malik da yake cewa, hadisin ne yake cewa kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Ina gaya muku wannan ne kafin in shigo kan ai ku ba wa wadda mutane hankulan mutane suke yi, mun sani abu ne ya kai su iyaka, ya kai su iyaka, ba su iya su warware ba.
Wane mutum?
Shi yasa iya fa hujjar shine an hana mu magana.
Suduna ba.
In ba a hana ka magana ba, in kuma koyar da ilmi kake yi, in kuma koyarwa ne kake yi, don Allah ka ɗauko gurin nan da yanzu zan karanta maka shi, ka karanta shi ɗaya bayan ɗaya, ka fassara wa mutanenku su ji me yake faɗa.
Kuma ya mango baka.
In kana da ra'ayi, ka biyo bayan abin da ka fassara da ra'ayinka, wannan ya rage naka, amma dai ka karanta inda zan karanta maka shi yanzu. Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin Miftahu Dari Sa'ada da ya zo kan hadisin nan na Anas ibn Malik wanda al-Imam at-Tirmidhi ya rawaice shi a cikin jami'insa, yake ce mana Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. A hadisin nan da ya so ya fassara kullu da wanda da ya shi wani kullu mangala wacce a wodiyan da jasiye asunu hadisin nan kuru au gozai da bannajin. Yau hadisin nan da ya zo fassara hadisin nan sai yake cewa kama yuhibbu an yastaghfira lahu akhuhu almuslim, kamar yadda shi musulmi dan wasa musulmi ya nemo masa gafara a gurin Allah. Bari in karanta lafazin gaba ɗaya tukunna. Kama yuhibbu an yastaghfira lahu akhuhu almuslimu kadhalika huwa aidan yuhibbu yanbaghi kadhalika huwa aidan yanbaghi lahu an yastaghfira li akhihi almuslim fayasira hijrah. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. وقد كان بعض السلف الصالح يستحب لكل أحد أن يداوم على هذا الورد كل يوم 70 مرة، 70 مرة. ورأيت شيخ الإسلام ابن تيمية يفعله، وربما وذكر فيه فضلا عظيما لا أحفظه، وربما كان من جملة أوراده التي لا يخل بها، وسمعته يقول إن جعله بين السجدتين جائز. Wannan shine abin da ya faɗa Ibn Taymiyyah kenan da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, cewa yayi kamar yadda musulmi yake so ɗan uwansa musulmi yayi masa istighfari, ya nemo masa gafara, haka shi ma ya dace yana dinga yi wa ɗan uwansa musulmi istighfari, mana yana nemo musu gafara. Sai yake cewa ya zamanto abin da ya kasance al'adansa kullum shine rabbi ghafirli wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Sai ya kawo magana cewa wa'yansu magabata cewa suka yi ana so ga kowane musulmi ya lazimci wannan wurdin a kowane rana so 70 70, ya sanya shi wurdinsa da ba zai fasa shi ba a kullum.
Waye sa shi?
Sai Ibnu Taymiyya ya ce, Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya ce, wa ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'aluhu, na ga Ibnu Taymiyyah shi ma yana yin wannan istighfari. Sai ya ce wa zakara fihi fadlan aziman la ahfazuhu, ya ambaci falala mai girma akan wannan istighfari. Sai ya ce wa rubbama kana min jumlati awradihi allati la yukhillu biha, mai yiwa ma yana cikin auradansa da baya barin su kullum. Sai ya ce wa sami'tuhu yaqulu, har na ji shi yana cewa inna ja'lahu bayna sajdatayn jaiz, sanya wannan wurdin tsakanin sujada guda biyu cikin sallah ma jaizi ne.